الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne wanda ya daidai da daren 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1431, daidai da 11 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na 15 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma da muka yi wa take da Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji. A nan ga wani waiwaye adon tafiya, kamar yadda aka ji mun sanar da cewa yanzu daren Alhamis ne wanda ya daidai da daren 2 ga watan Ramadan, ma'ana jiya ɗaya kenan ga Ramadan. A ƙarƙashin wannan sanarwar da muka yi ran nan ta kwanan wata, don ka a ji tufka da warwara a cikin jeren giyar tafiyar kasusuwan, ta zama akwai kuskure kenan, domin mun sanar da cewa tun shekaran jiya 30 ga Sha'aban. To cewar 30 ga Sha'aban, ma'ana a daren ya zama jiya kenan, jiya kenan ya zama yinin 30 ga Sha'aban a ƙarƙashin wancan lissafin. To gaskiya saboda Allah kuskure ne, wato jiya 29 ga ainihin daren jiya kenan ko 29 ga Sha'aban. Eh haka jiya ne 29 ga Sha'aban, yau aka yinin, yau aka yi azumi 1 ga Ramadan ko yanzu an shiga daren 2, don haka gobe za a yi azumi na 2 insha Allahu ta'ala. Wato asalin sanarwar ce tun farko ya zama an yi ƙarin kwana ɗaya a ciki, shine gyaran da nake mana. Allah maraukakin sarki ya taimaka. Kamar yadda muka faɗi, in Allah ya so Najeriya ta samu sarkin musulmin da in Allah ya so yana da fatan yayi gyara. Na faɗi wannan magana tun ba a naɗa shi ba, bai wuce wata guda da naɗa shi ba. Ya rage malamai su ji tsoron Allah, su tsayu akan gaskiya, su kuma faɗa mishi gaskiyar. Kuma malaman su ji tsoron Allah, in wani ya faɗa mishi gaskiya kar su bauɗe mata dan wani ne ya faɗi ba su suka faɗi ba. A shirye yake da in an ce mai kaza daidai ne ya ce a kawo dalili. To amma matsalar da kan faru shine wani malamin zai ce mai martaba sarkin musulmi kaza daidai ne, sai wani ya dubi to ai tunda wane ne ya faɗa to shi kuma bari ya ce ba daidai ba ne. Da ƙarshe sai a ce malamai sun yi hautsini, dan ba za a ce sun yi saɓani ba, sun yi hautsini ke. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun shiga suratul Baqara a inda muka karanto tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 5, a inda muka tattauna bayanai dangane da fassarorin waɗannan ayoyi, waɗanda in ba a manta ba har wa yau mun fara jin waɗansu maganganu waɗanda daga cikin malamai suka bayyana cewa ayoyin nan da suka zo a farko-farkon suratul Baqara, wasu sun yi bayani dangane da muminai, wasu sun yi bayani dangane da munafukai, wasu sun yi bayani dangane da kafirai. Domin ita Madina cibiya ce, kamar yadda muka gabatar, cibiya ce ta habara. Don haka duk inda cibiya habara take, wato cibiya ta haɓaka da wayewar kai, za ka ga al'ummomi iri-iri, ƙabilu iri-iri. Yanzu kamar ka binciki Lagos, ka dubi Kano, za ka ga cewa akwai ƙabilu iri-iri, akwai jama'u iri-iri, akwai 'yan gida, akwai baƙi da makamantansu. Haka Madina ta kasance a waɗancan zamunna. Ga dai 'yan asali su ne ƙabilun Aus da Khazraj, waɗanda asalinsu baƙaƙen maguzawa ne, shirka suke yi. Sannan akwai kuma Kiristoci da Yahudawa, waɗanda asalin abin da ya kawo su, su 'yan cirani ne, sun zo ne 'yan ta faɗi ga sassa, saboda sun karanta altafansu cewa Allah zai aiko annabin ƙarshen zamani a garin da ya fi ko'ina yawan dabinai. Da suka bincika sai suka ga Madina tana da waɗannan sifofin, don haka suka zo suka cika ainihin Madina da kewayenta, da fatan Allah ya sa su haifi ɗa wanda Allah zai mai da shi wannan annabi na ƙarshen zamani, domin kada wannan ainihin wato daraja da suka saba ta kubuce musu.
Amma sun manta da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa Annabi Ibrahim, wanda ya roƙi wannan martaba tun farko, da yake cewa wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Wanda diye zalunci, Allah ba zai tabbatar da alƙawarin Annabi Ibrahim ainihin wato da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi ba. Don haka daidai lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo, to Bani Isra'ila sun gama zama azzalimai a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka sai ya ɗauke wannan saƙo daga gidan Ishaq, sai ya juya shi, sai ya komo da shi gidan Ismail. Domin a wannan lokacin hali ya kai wa Bani Isra'ila suna kashe annabawa, suna dukan annabawa, suna wulaƙanta su. Shi kanshi annabinsu na ƙarshe shine Isa, sun yi yunƙurin su kashe shi ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki abin shi. To a ƙarƙashin haka waɗannan sun tabbata azzalumai. Tabbatar su azzalumai ita ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya tsine musu albarka. Allah ya ce, lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Kafirai daga cikin Bani Isra'ila an tsine musu albarka a bisa harshen Annabi Dawud da kuma harshen Annabi Isa. Zalika bima asaw, saban Allahnsu ne yayi yawa, wa kanu ya'taduna, sannan yan ta'adda ne. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Idan suka fara wata barna, to wa'azi da jan kunne da gargaɗi ba zai taɓa sa su koma da baya ba. A ƙarƙashin haka sun tabbata azzalimai, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai cika alƙawarin da yawa Annabi Ibrahim akan azzalimai ba, dama sharaɗin da yawa Ibrahim kenan. To amma da yake Allah ya tabbatar da alƙawarin cewa kamar yadda Ibrahim ya roƙa, wa min zurriyyati, to idan Allah ya ɗauke wannan annabta kuma ya kai ta wani gida, to ya saba wa Annabi Ibrahim alƙawari, Allah kuma ba zai siffantu da haka ba. Don haka sai ya ɗauke wannan alƙawari daga gidan Ishaq, wanda ɓangare ne na gidan Ibrahim, sai ya koma da shi gidan Ismail, wanda shine ainihin ɗaya ɓangaren. A daidai wannan lokaci sai Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya fifita shi da wannan ainihin annabta. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatu. Allah shi yafi kowa sanin inda ya dace ya danka amana shi da manzancin shi. Ya ɗauka ya danka wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi yasa aka samu Yahudawa da Kiristoci da yawa a ciki ainihin a garin Makka da garin Madina. Korar ƙarshe ta Yahudawa ita ce ijla da Umar ya musu, ya ainihin kore su, suka tarkata ina su ina su. A wannan lokaci ne suka zo suka kafa ƙasar da aka fi sani da Ingila a yau. Don haka waɗancan Yahudawa na Banu Quraiza da Banu Qainuqa'a da Sayyidina Umar ya koro su daga Madina, su ne suka taho suka ainihin taho suka kafa Ingila ta yanzu. Shi yasa a cikin wannan aƙida tasu ta Yahudanci ta protocolat, suna nan sun yi wa duniya map, suka ainihin yi tun daga garin Makka da Madina har zuwa ainihin Israel, har zuwa inda Ingilishi take. Suka ce duk waɗannan yankuna ƙasashensu ne na iyayensu da kakanninsu, kuma sai sun karɓo su. Kuma suna nan suna aiki laila nahar akan tabbatar da haka. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba su nasara ba. Allah Maɗaukakin sarki ya karya ƙarfinsu. To bayan da Allah Maɗaukakin sarki ya magana dangane da ainihin muminai, to kuma zai fara magana dangane da ainihin mushrikai, su ne waɗanda ke wakilta Ausu da Khazraj, kafirai, afwan, kafirai. To sa'an nan kuma daga baya waɗannan surori na Suratul Baqara da Ali Imran da Ma'ida da Nisa za su zo za su yi ta maganganu dangane da Kiristoci. Don haka waɗannan surorin tun daga ƙarshe-ƙarshen Baqara har Ali Imrana, cikinta da wajenta, har ainihin wato Nisa da Ma'ida, za su yawaita maganganu dangane da Kiristoci da Yahudawa, saboda daga ƙarshe su ne waɗanda za su waye gari su zama wa musulunci da musulmai dala da Gwauran Dutse, domin za a karya ƙarfin mushrikai, munafukai za su zama ba su da tasiri. Waɗanda za su zama fitina a duniya su ne Kiristoci da Yahudawa. Gashi nan ko cikin ilimin Allah ya tabbata cewa a yau duk duniya babu fitina irin Kirista da Bayahudi. Har ta kai a lokacin Papa Roma John Paul na biyu suka yi taro suka ce sun yafe wa Yahudawa jinin Annabi Isa da suke tuhumar sun zubar, ba don komai ba don su zo su haɗa kai su yaƙi ainihin musulmi, domin suna ganin musulunci da Ƙur'ani da Ka'aba da harshen Larabci Su ne barazana ga kasantuwarsu a duniya. Don haka, domin su cimma wannan manufar, jama'a, aiki suke cikin gida da waje. Duk yadda za su mulki ya zo hannunsu, duk yadda za su makarantu su zo hannunsu, duk yadda za su asibitoci su zo hannunsu. Don haka, al'ummar musulmi, ku yi taka tsantsan a duk inda kuke game da irin kemis kemis da pharmacies da asibitoci da kuke kai marasa lafiyarku. Babban kemis mafi girma a Zaria shine pharmacy wanda musulmi ne Balarabe ya kafa shi, ya sanya mishi ainihin suna na addinin Musulunci. A yau mallakar Kiristoci ne, ba don kuma ba saboda wannan makircin. Kukan Kuciya jawabi ne. Don haka, musulmi, sai ku yi taka tsantsan. Asibitin da ya fi kowanne nagarta yau wanda ke aiki awa 24 shine asibitin Kiristoci yau a garin nan. To me ya faru? Ya aka yi wannan asibitin shekara 100 da ta wuce, waɗanda za su kafa shi da suka shigo garin, Sarkin Zazzau Alu Ɗan Sidi ne ya ce ba zai yiwu ba. Ƙarshe sai bayan da aka kau da shi daga kan mulki sannan suka samu damar kafuwa a can bayan gari, bayan dutse. Amma ya aka yi su da aka tura su bayan gari a bayan dutse, yau su suke da asibitin da ya fi na gwamnati nagarta? Musulmi, kun yi bacci, ku farka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Bayan waɗannan bayanai, za mu ainihin shiga aya ta 6 cikin Suratul Baqara, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: innal ladina kafaru. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
To bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya gama magana dangane da ainihin muminai da kuma siffofin muminai na imani da Allah, da imanin da abin da annabawa suka gaya musu ba tare da sun ji sun gani ba, sai dan imani da Allah ɗin da ya lazimta musu haka. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa: innal ladzina kafaru, lallai waɗanda suka kafirce wa Allah. A nan Allah Maɗaukakin Sarki na magana waɗanda suka gama yanke shawarar kafirci, ba su da sauran wani tunani na komawa da baya ko kuma tunani dangane da shakka a cikin aƙidarsu ta kafirci. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Duk ɗaya ne gare su, ka yi musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗi ba, faufau ba za su taɓa imani da Allah ba. Sun riga sun gama yanke shawara. Babban malami al-Imamu Abu Abdullah al-Qurtubi al-Ansari yake cewa: lamma zakara al-mu'minina wa ahwalahum zakara al-kafirina wa ma'alahum. Yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci muminai da kuma halaye da siffofin muminai a ayoyin da suka gabata, zakara al-kafirina wa ma'alahum, sannan sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci kafirai da ainihin makomarsu. Shin menene kafirci? Al-Qurtubi yake cewa: wal kufru diddul iman. Hanya mafi sauƙi da zaka bayyana kafirci shine kishiyar imani. Duk abin da yake karo da imani to shi yake kira kafirci. Wa huwa al-muradu fil aya. Wannan irin kafircin shi ake nufi a cikin wannan ayar, domin ita kalmar kafirci a Larabci tana da ma'anoni da yawa kamar yadda zaka zo ka ji. To amma wacce ma'ana ce Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan? Kafirci na ƙin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabawa da shi, shine karo da imani. Yace: wa qad yakunu bi ma'ana juhudin ni'ma wal ihsan. Kafirci yakan zo wani lokacin da nufin musu ga ni'imar Allah da kuma kyautatawar da Allah Maɗaukakin Sarki maka, sai ka yi musunta. Wa minhu qawluhu alaihi salamu fi nisa'i fi hadithil kusufi. Daga cikin irin inda za a ji wannan ma'anar ta fito, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama rana ta kisfe a zamanin shi, yawa musulmi sallah, da ya zo yana jawabin huɗuba sai ya ce: wa ra'aytun nara, Kuma a yau a cikin sallan nan tawa na ga wutar jahannama. Falam ara manzaran kal yawmi qattu afdha, tunda nake ban taba ganin wani abu da na kalla ya rikita ni ya tayar min da hankali irin yau ba. Wa ra'aitu akthara ahliha an-nisa'u, kuma sai na ga mafi yawancin yan wuta to mata ne. Kila, sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, bima ya rasulullah, menene yasa mata suka fi kowa yawa a cikin wuta? Qala, sai ya ce bi kufrihinna, saboda kafircin su. Kila, sai aka ce ayakfurna billah, mata na kafircewa Allah ne? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce yakfurna al'ashira, suna wulaƙanta miji, suna tozartar da miji, suna cin mutuncin miji, suna rashin godiya ga miji ga kyautatawar da ya. Kaga a nan menene kafirci kenan? Butulci. Ba shine kafircewa Allah ba. Kaga dan haka kafirci a nan ba shine wancan irin kafircin ba. Wa yakfurna al-ihsana, duk irin mutunci da kyautatawa da daraja da miji ya baiwa mace, sai ta wulaƙanta, ta rena, ta maganganu na fajirci, na rashin godiya. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullahu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da zaka shanya rayuwarka kana kyautatawa ɗaya daga cikin su, thumma ra'at minka shay'an, ran da ta ga gazawa daga gare ka, ko ran da ta ga kuskure daga gare ka, ko ran da kai ganganci, ko ran da wani abu dai akasin abin da ka saba yi. Me ka saba yi? Kyautatawa. To ran da ka munana, qalat, sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qat, tun da muke ban taba ganin alherin ka ba, baka taba min wani ta goma shi ba, ba abin da ka taba tsina na mini. Mata kenan. Kun ji har manzon Allah, Allah ya mai wahayi, yayi karatu dangane da sirrin mata. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito ainihin wannan hadisi. Yanzu kaga wannan hadisi ya bayyana mana cewa kafircin da annabi ya faɗi mata ke a cikin wannan hadisi ba shine kafircin da ayar take magana ba ko? To dan haka in ka je kana bincike sai ka ji malaman aqida sun ce shi kafirci nau'i nau'i ne. Akwai kufurun ni'ma wal ihsan, shine wannan na mata. Akwai kufurul iman, kafircewa daga imani, ina fata an gane. Akwai kufurul zira'a, kafirci na noma. Ina wannan yake kuma? Gashi malam yake cewa wa aslul kufri fi kalamil arab, saboda asalin kafirci a cikin zancen larabawa as-satr wa taghtiya, lullubewa da rufe abu, asali shine kafirci. Wa minhu qawlu sha'iri, ya ce ga wani mawaki da yake cewa fi lailatin kafara nujuma ghamamuha, ya ce a wani dare wanda taurari sun ainihin wato lulluɓe dare, wato dare ya lulluɓe taurari. Kaga a nan sai ya ce kafaran nujuma ghamamuha, wato dare, duhun dare ya ainihin wato lulluɓe ainihin wato hasken taurari, ko kuma taurari sun lullubu, hasken su ya lullubu. To kaga a nan menene lullubewa din? Kafara. Ina fata an gane. Muna makaranta, wani malami da ke karantar da mutum muna sakandare, mutumin ƙasar ainihin abin nan, wannan Misra, Dr. Taha, Allahu alam, don ko lokacin ya kai kusan shekara 60 a duniya, ban sani ba yanzu ko Allah ya mishi rasuwa. Wata rana kawai da ya shigo, mutum ne mai raha, sai ya shigo ya ce man minkum yuridu al'am an yakuna kafiran, cikin ku bana wake so ya zama kafiri? Haka kowa ya fahimta, sai aka yi shiru. Yau kai ka daga hannunka ka ce bana zaka kafircewa Allah? Malami ne na larabci, ashe ga abin da yake nufi nan, ai satraha. Ina fata an gane. Wa minhu summiya al-lailu kafiran li'annahu yughatti kulla shay'in bi sawadi, saboda dare yana lulluɓe komai da duhun shi, dan haka Laraba sukan kira dare kafiri, mai lullubewa, a ce kafirin ya zo, ma'ana dare ya zo. Ina fata an gane. Malam ya sake cewa wal kafiru aidan al baharu, haka teku ma Laraba suna ce mishi kafiri. Wan naharul azim, da babban ainihin kogi, duk suna kiran shi. Wal kafiru az-zarra, kaji kuma ya ce haka az-zari'u, mai shuka. Wal jam'u kuffar, jam'in su shine kafirai. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce kamasali ghaisin, kamar ruwan sama ne, a'jabal kuffara nabatuhu, wanda Ya sauka kan tsirrai har kafirai suka yi sha'awar tsirran. Su waye kafiran? Manoma. Ina fata an gane. Kaga larabci kenan. To abin da ake nufi da kafir a nan kenan manomi. Don haka kamasali ghaisin a'jabal kufaru nabatuhu, kamar ruwan sama ne da ya sauka ya jika tsirrai sai manoma suke sha'awa. In yabanya ta haɗu sai kaga manomi yana kewayawa yana sha'awa. To shine ya ce man minkum yuridu al'am an yakuna kafiran. Damuna ta sauka ne sai ya ce bana cikin ku wane ne zai zama manomi? Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To ma'anonin da suna da yawa. To jama'a, yadda kuka ji wannan aya ta zo da sako mai ƙarfi, ayar ta dan ba da wani rikici a wurin malaman tafsiri. Suka ce yanzu kenan duk inda aka ga kafiri sai a daina mai wa'azi, tunda Allah ya ce innal ladhina kafaru, waɗanda suka kafircewa Allah, sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, ko kai wa'azi ko baka yi wa'azi ba, ko kai gargaɗi ko baka, ba za su taba imani ba. To dan me ake wa kafirai wa'azi kenan tun daga abin da Allah ya faɗi? Sai malamai suka ce واختلف العلماء في تأويل هذه الآية فقيل هي عامة. Wasu malamai suka ce wannan aya ta shafi duk wani kafiri. Duk inda kaga kafiri ka ɗebe tsammani da cewa wannan fau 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 ba shi ba imani, ko kai wa'azi ko ba kai ba, sai dai kai na sauke nauyi da yankan uzuri. To wa ma'anaha al-khusus fi man haqqat alaihi kalimatul azab. To sai wasu kuma suka ce a'a, ai ma'anar tana faruwa ne ga waɗanda aka tabbatar musu da azaba, kaman wa? Kamar Abu Lahabi. To yanzu Abu Lahabi, tunda Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wattab, wannan an yanke shawarar, Allah ya riga ya saka shi a wuta tun a nan duniya, ya ce dan wuta ne. To irin wannan sai ka ce sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, tunda Allah ya riga tun a nan ya tabbatar. Wannan ita ce fassarar da malamai suka yi. Wasa baka fi ilmin lahi annahu yamutu ala kufrihi, ya tabbata cewa a ilimin Allah wannan kafirin zai mutu akan kafircin shi ne. Arada Allah ta'ala an yu'lima anna an-nasa anna fi an-nasi man hadhihi haluhu duna an yu'ayyana ahadan. Allah yana nufin a daga cikin kafirai akwai wanda yake haka, ko da bai ce wane da wane ba, amma daga cikin kafirai akwai waɗanda Allah ya riga ya tabbatar da kafircin ba za su taɓa musulunta ba. To sai wasu malamai suka ce to wannan aya a kansu ne take magana. Qala Ibn Abbas wal Kalbi, al-Imam Ibn Abbas cikin sahabbai da babban malamin tafsiri al-Kalbi suka ce nazalat fi ru'asa'il yahud. Wannan aya ta sauka ne dangane da shugabannin Yahudawa. Minhum Huyayy ibn Akhtab, daga cikin su akwai Huyayy dan Akhtab, wa Ka'ab ibn al-Ashraf, da Ka'ab dan Ashraf, wa nuzarahim, da kuma ainihin makamantansu. Wa qala ar-Rabi' ibn Anas, wani malami cikin malaman sahabbai tabi'ai mai fassara Qur'ani mai suna Rabi' ya ce nazalat fi man qutila yawma Badr min qadatil ahzabi. Ranar da aka yi wannan yaƙi na Badar an kama manya-manyan kafiran Qurayshawa, manyan shugabanni guda 70. Sai waɗannan malamai suka, wannan malami Rabi'u dan Anas ya ce akan waɗannan ne ta sauka. Waɗannan tunda Allah ya san sun tabbata a kafirci, da wa'azi da rashin yin shi ba zai amfane su ba, a kansu ne ta sauka. Amma waɗancan malamai su Ibn Abbas suka ce akan malaman Yahudawa ne, da su da waɗanda alƙawarin Allah ya tabbata a kansu cewa waɗannan fau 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 ba za su taɓa tuba ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Al-Imam al-Qurtubi da yake muhaqqiqi ne sai ya ce wal awwalu asah, maganar farko ita tafi inganci, ita ce wacce cewa wannan aya akan ainihin dukkan kafirai take, sai dai kuma tana tabbata ne akan waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatarwa da ainihin azaba. Sai ce fa inna ma masala biman kushifa al-ghaibu anhu bi mautihi ala al-kufri wa dhalika dakhilun fi dhimn al-aya. Domin ai da aka tashi buga misali, an buga misali da waɗanda suka mutu akan kafirci, saboda Allah ya san cewa waɗannan sun riga sun yanke kafirci ne a zuciyarsu, don haka wannan ayar tana magana akan dukkanin kafiri. To amma kuma ayar a fakaice tana ishara ne zuwa ga waɗanda Allah a cikin ilimin shi ya san cewa waɗannan sun riga sun yanke shawara ba za su tuba ba.
Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To bayan da Allah madaukakin sarki ya faɗa mana wannan ainihin wato tsari dangane da su, sai kuma ya kawo dalilin da ya sa wannan irin sharri ya tabbata a kansu. Domin Allah ya saukar da Alkur'ani daga saman bakwai yana cewa suwa ne ko ai musu wa'azi ko ba ai musu ba, ba za su yi imani ba. To wannan sun samu mummunan yabo. To amma me yasa? Sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya danke zukatansu ne, wato ya rufe zukatansu. Wa ala sam'ihim, hakanan Allah ya danke jinsu, Allah ya rufe jinsu. Wa ala absarihim, sannan kuma akan ainihin magannansu, wato idanuwansu, ghishawatun, akwai wata yana. Wa lahum azabun azim, a ranar alkiyama kuma suna da ainihin azaba babba, ita ce tabbata a cikin wutar jahannama ta dindindin. Dukkanin wanda waɗannan siffofi suka tabbata gare shi na ɓata jama'a, to in ka yi wancan hukunci na baya akan shi ba kai kuskure ba. Dubi dai na farko, ita dai shirya jama'a, kunne yakan ji ta, ido yakan gani, da kunne da ido in suka ji sai su aika da saƙon zuwa ga zuciya. Idan zuciya ta gamsu, to shikenan sai baki ya furta. Abin da baki ya furta ɗin nan, to al'amari ne kamar yadda Bahaushe yake cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Babu shakka mutumin da ya ji gaskiya, ya ga gaskiya, zuciyar shi ta gamsu, to sai kuma ya furta da cewa babu abin da ya dace sai ita wannan gaskiya din. Ita ce kalmar la ilaha illallah, ita ce musulunci, ita ce bautar Allah shi kaɗai bai da abokin tarayya. To amma kuma in ya zama wannan mutumin Allah Maɗaukakin sarki ya rufe zuciyar shi daga jin ita wanda daga gamsuwa da gaskiyar, kunnuwan shi Allah ya danƙe su, gaskiya ba ta shiga, sannan kuma idanuwan ba sa ganin gaskiya. Saboda me? Saboda akwai yana. To wannan mutum ya gama bata a nan duniya, babu yadda shirya za ta je gare shi. Dan haka kai mai wa'azi, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, ko kai musu wa'azi ko ba kai musu wa'azi ba, duk ɗaya ne gare su, wa'azin ba zai amfanar da su ba, don sun tabbata saƙo baya isa gare su. Saboda tsananin kafirci jama'a, banda wannan siffar da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar gare su, yanzu wannan fa Allah yana nuna cewa dukkan waɗannan hawas nasu ba sa aiki gare su. Amma duk da haka suka zo suka ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana wa'azi, sai suna sa yatsunsu kuma a cikin kunnuwa suna ƙara dodewa, don su ƙara tabbatar da wannan maganar da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi. Allah da kanshi ya doɗe zuciyar, gaskiya ba ta shiga, kunnan baya jin gaskiya, idanuwan ba sa gani, amma in suka zo sai su dode. Wani sai ya ɗauko rawanin shi sai ya lulluɓe idanuwan shi sai ya tafi kaman makaho a guje, baya son ya ji. Sannan sai suke hudubobi ga mabiyansu. Allah ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Kafirai suke cewa kar ku saurari Qur'anin nan in ana karantawa, walghaw fihi, ku rinka daga murya kuna hayaniya, la'allakum taghlibuna, mai wa muryar ku ta rinjaye muryar shi in yana karatu din. Ya kasance cikin hadisin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama idan aya ta Alqur'ani ko sura ta sauka gare shi, in yazo ya samu Quraishawa suna zaune, sai ce Allah ya saukar min da littafi, ko kuna so in karanta muku? In suka ce suna so sai ya karanta musu, idan suka ce baya so sai ya wuce, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Tare da haka ran nan sai suka yi taro akan cewa daga yau to a rinka yaɗa jita-jita akan cewa kada wanda ya sake ya saurari wannan Alkur'ani. A daidai wannan lokaci ne suna wannan propaganda kar a saurari Alkur'ani. Sayyidina Abubakar ne Siddiqu ya gina masallacin shi. Idan magariba ta yi, ya je ya gama kasuwanci, ya gama harkokin shi, babban attajiri ne, sai kuma ya zo ya buɗe masallaci, ya yi sallah, ya yi karatun Alkur'ani. To matan mushrikai da 'ya'yansu sai su zo su kewaye, dan galibi su 'ya'ya da mata galibinsu za ka same su innocent citizen ne, ba ruwansu da duk hayaniyar da ake yi. Don haka kawai sai su zo su kewaye.
In suka kewaye sai suna jin karatun Qur'ani. Abubakar ne Siddiqu yana karatun Qur'ani sai ya fara kuka. Su kuma matan arna su ma sai su rikice da kuka. Dama ga raunin zuciya, gashi kuma suna jin abin da Allah yake magana ƙarara, dan larabcin ya sauka da harshen su ne. To ran nan sai suka fara ganin al'amari ya fara rikice musu. Kana can kana propaganda ka a saurari karatun Alqur'ani, ka ayi ka ayi, kana dawowa sai ka ji matarka ba musulunta ta ba, amma ta iya karatun sura kaza, ta iya karatun aya kaza. Don mushrikan Makka da yawa sun haddace Alqur'ani suna mushrikai, saboda yawan karantawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake musu, yaran su ne. Ko kun fahimta jama'a? To lallai nan sai suka ce a kira taro, a je a gaya wa Abubakar, a bashi notice: Abubakar, ka tattara ina ka ina ka ka bar garin nan, in ba haka ba ka rufe masallacinka, in kuma ka ƙi wallahi za mu afko maka, dan abin ba za ta sa'u ba. To Abubakar kuma mutum ne mai sanyin hali, ya ga dan me za a yi tashin hankali, zai rufe masallaci, zai bar gari. Ya haɗa kayan shi sai ya kintsa sai ya bar gari. To Abubakar kuma karimi ne, mutumin kirki ne. Irin su Abubakar in suna zaune gari, talaka ba sa jin yunwa, ba a shiga halin kakanikayi, irin halin abokin shi yake da shi wanda Khadijatul Kubra ta siffanta: wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Duk abin da ya gagara Annabi sallallahu alaihi wa sallama da abokin shi Abubakar ɗabi'unsu ne, sai su ga ya za su rufa mutane asiri akan wannan abu. Jama'a, kun fahimci wannan? Annabi ya wuce ana azabtar da Bilal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hankalin shi ya tashi, ya je ya tsaya cikin musulmi ya ce yau Bilal a ɗa zai kwana, ba zai kwana a bawa ba, ku haɗa taimako. Sai Abubakar ya ce na ɗauke muku. Abubakar ne Siddiqu kenan. To ire-iren waɗannan tara aradu da ka dangane da taimakawa addinin musulunci, to irin su Abubakar su bar gari, sai ya haɗa kayan shi ya tafi. Can sai wani babban kafiri mai suna Ibnu Daginna sai ya haɗu da shi a bayan gari. Abubakar, ina za ka haɗa kaya? Sai ce jama'a sun ce ba su son karatun Ƙur'ani, ni kuma ba na iya zama sai da karatun Ƙur'ani, shine zan tafi inda zan je in karanta Ƙur'ani na hankali na a kwance. Sai Ibnu Daginna ya ce ba za ta sabu ba, irinka baya barin gari kuma ba a kore shi, saboda masu taimaka talaka an suka bar gari, talaka ma sai su bi su, ko sai a bar garin, daga garin sai maruwata. Saboda haka irinka baya barin gari kuma ba a kore shi. Yace kamar yaya? Yace mu je koma, zan saka ka cikin alfarmata. To Laraba suna da wannan ɗabi'ar tun daga da har yanzu, Larabawan da ba su lalace ba. Duk wanda ya shiga cikin alfarmar wani jama'a a wurin Balarabe ya shiga kenan. Don haka sai zo ya tsaya ƙofar Ka'aba ya ce jama'a, ga Abubakar zai bar gari, na dawo da shi. Don haka yanzu ya dawo a cikin alfarmata, zai buɗe masallacin shi, zai ci gaba da karatun Ƙur'ani, kuma a ƙyale shi, a bashi yanci, a sa mishi ido. Aka ce to shikenan, mun yadda da alfarmaka Ibnu Daginna. To kwana biyu Abubakar sai sanarwa ta koma ta yaɗu, Abubakar ya dawo fa. Matan mushrikai la'asariya suka yi ta sanarwa, kafin magariba masallaci ya cika. Abubakar ya zo ya fara karatu, gaba ɗayan gari sai ya ruɗe da kuka. Ko ina matarka ba a yi tuwo ba ne, ba a yaya ba ne, tana can masallacin Abubakar. To sai suka je suka samu Ibnu Daginna. To kaga Ibnu Daginna, wannan jaraba za ta bar garin nan, kai ka je ka dawo da ita, ba mu yadda ba. Sai ka je ka ce mishi ka janye alfarmar da ka saka shi, in ma ya rufe masallaci, in ma za mu afko mishi, ko kuma ya bar garin nan. Ibnu Daginna ya dawo ya ce wa Abubakar, to kai Abubakar, al'amarin naka ya wuce yadda ma kake yi a da, to ni ma dai na cire ka daga alfarmata. Sai Abubakar ya ce ni ma na fita kuma na shiga cikin alfarma Allah, ba zan rufe masallaci ba, ba zan daina karatun Ƙur'ani ba, ba zan kuma bar gari ba. Saboda lokacin ya yi ƙarfi kenan. Ina fata an gane. An samu matan manya-manyan mutane sun yi rijista da masallacin Abubakar. Don haka Abubakar ya zauna, haka aka yi ta wannan gumurzu jama'a. As-sayyida Aisha ita ta ba da labarin wannan hadisi a cikin Kitabul Masajid a cikin Sahihul Bukhari. Tace ni tashi ne kawai na ga ubana Abubakar da uwata Ummu Ruman Musulunci suke yi. Abubakar ya gina masallaci ƙarami a ƙofar gida yana sallah. Ita ce sai ta ci gaba da ba da wannan labari. A ƙarƙashin wannan jama'a, gaskiya saboda Allah, ire-iren waɗannan kafiran to babu wata sa zuciya da za ka yi dangane da imaninsu. Sun riga sun yanke shawara, Allah kuma ya riga ya rufe zukatansu, ba za su ji wannan gaskiya ba. Amma fa bari ka ji, tattare da haka fa, idan dare yayi suna lallaɓowa su zo suna tsayawa daidai windon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan yana karatun Alqur'ani suna saurare. Kaga kuma magudi, ma'ana a can Senate ko a Parliament an haɗu a majalisa an ce kada wanda ya sake saurare, kun yadda? Eh. Kowa ya yadda? Eh. To shikenan, sai wancan sanata ya kamo wannan ya shiga burtu ya je yana jin karatun Alqur'ani, saboda yana da daɗi ne karatun jama'a. Allahu akbar. To shine Allah yake cewa khatamallahu ala qulubihim, Allah ya rufe zukatansu ne, wa ala sam'ihim, Allah ya rufe jinsu, wa ala absarihim, Allah ya rufe ganinsu, wa ala absarihim ghishawatun, sannan akwai yana akan ainihin magannansu, idanuwansu. Walahum azabun alimun, walahum azabun azimun, suna da ainihin wato azaba mai girma a ranar gobe alkiyama. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Idan kuka lura da wannan aya jama'a, Allah ya danganta waɗannan ayyuka duk ga kanshi, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Da wannan ne sai Imam al-Qurtubi a nan ma sai yake cewa fi hadhihi al-ayati adallu dalilin wa awdahu sabilin ala anna Allah subhanahu khaliqul huda wad-dalal wal kufri wal iman, fa'tabiru ayyuha as-sami'una. Yace wannan aya tana tabbatar da aqidar da musulmi suke akai tun farko, ita ce akan cewa Allah madaukakin sarki shine mahaliccin komai. Domin an samu wasu mutane masu suna Kadariya, wasu kuma masu suna Mu'tazilawa, suna cewa Allah madaukakin sarki ba shi ya halicci komai ba, alherai da mutanen kirki su ne kaɗai Allah ya halitta, amma sharri da masharranta to ba Allah ne ya yi su ba. Yanzu kenan a fakaice sun tabbatar da cewa mahalicci guda biyu ne. Wannan aƙidar tasu ta yi kama da aƙidar Majusawa. Don haka ya tabbata cikin hadisin al-Imam Abu Dawuda, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kira su al-qadariyya majusu hadhihi al-umma. Kadariyawa su ne majusawan wannan al'umma, domin kadariyawa suna cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci alheri, shi ya halicci annabawa da mala'iku da salihai, amma da kafirai da azzalumai da kafirci to wannan kuma shedan ne ya yi su, ko kuma dai wani yanayi ne ya samar da su, amma ba Allah ne ya halicce su ba. A fakaice suna cewa kenan akwai wani mahalicci banda Allah. To Qur'ani kuma cewa yake wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn, kar ku ce Allah guda biyu ne, Allah guda ɗaya ne. A ƙarƙashin wannan jama'a, wannan aƙida ta su, Qurtubi yake cewa ya ku masu hankali sai ku tsaya ku lura, wannan aya tana tabbatar mana da cewa Allah shi ya halicci shiriya, Allah shi ya halicci bata, Allah shi ya halicci kafirci, shi ya halicci imani. Waɗannan abubuwan duk shi ya halicce su. Allah shi ya halicci Musa, Allah shi ya halicci Fir'auna. Innama babu daɗi ne a babi na ladabi danganta sharri ga Allah Maɗaukakin sarki. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu salihu yarfa'uhu. Maganganu da ayyuka masu daɗi suna hauhawa su tashi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To amma a asalin halitta babu wani mahalicci sai Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah shi ya kafirci, shi ne ya halicci kafirci, shi ne ya halicci kafirai, amma kuma wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarje wa bayin shi su yi kafirci ba. To a nan ne zaka bambance al-irada da al-mahabba. Allah madaukakin sarki ya nufi kafirci ya faru a duniya, Allah madaukakin sarki ya nufi imani ya faru a duniya, amma kuma Allah madaukakin sarki yana son imani baya son kafirci. Akwai bambanci kenan tsakanin soyayya da nufi. Yanzu misali, wane ina zaka? Sai ce zan je kan tebur ne zan ci naman kaza. Yana so ko bai so? Yana so. To amma wane ina zaka kuma? Sai zan je ban ɗaki ne in yi kashi. Yana son kashi, amma kuma ya nufi yin kashi saboda wata manufa.
To Allah Maɗaukakin sarki ya halicci kafirci da kafirai. Daga cikin manufofin, wallahu alamu, malamai suka ce dan mumini ya gane darajar abin da Allah ya mai. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa ga muminai ga kafirai, a daidai wannan lokaci mumini zai gane darajar matsayin da Allah ya kai shi, domin sai kaddara yanzu a ce shine a cikin wannan hali da Allah yake siffanta da cewa amilatun nasibatun tasla naran hamiya. Duk inda kaga kafiri, wannan ayat ta zama muntabaqa alaihi. Amilatun nasiba, wahala ike, wahala ike, aiki yake, da aikin da wahala duk na banza ne, domin tasla naran hamiya, ƙarshe zai waye gari ya gan shi a cikin wuta mai zafi. Kaddara cewa a wannan halin kake, ya zaka ji? To sai Allah ya yi shi, sai ya ka kai, sai kai imani, sai ka gane falalar da Allah ya maka. To kuma sai ka gane cewa wannan falalar ba hikimar ka bace. Duk sanda ka ganka da imani, kaka ce dan kai ne dan ƙungiya kaza, ko dan ka iya nahau ne, ko dan ka haddace Qur'ani, ko dan kai ne liman, ko dan kai ne mai wa'azi. Sai ka ce ka gode wa Allah a bisa falalar shi, kuma kana roƙon Allah ya ƙara maka daga cikin ainihin falalar shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Nassin Alqur'ani ya tabbatar da cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci duk abin da kuke aikatawa. Don haka aqidar musulmi gaba ɗayansu daga cikin ahli sunnati wal jama'a sun tabbatar da cewa Allah shine mahaliccin komai. A ƙarƙashin haka ne limaman ahli sunna suka rubuta littafai masu ɗimbin yawa akan wannan matsala. Littafi da ya fi shahara akan haka shine littafin Khalqu Af'alil Ibad na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. To bayan da Allah madaukakin sarki ya bayyana mana ainihin wato waɗannan halaye na ire-iren waɗannan kafirai, sai kuma Allah madaukakin sarki ya take bayanin a nan, sai ya juya dangane da nau'in wasu kafirai waɗanda kafircinsu ya fi waɗancan, amma kuma su waɗannan kafircinsu a sakaye suke. Sai ce wa minan nasi, na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billah, daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun yadda da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yadda da ranar lahira, wa ma hum bi mu'minina. Allah ya ce ƙarya suke, ba mu'mine ba ne su, da fatan baki kawai suke faɗi. Rawa Ibn Jurayj an Mujahid, al-Imam Ibn Jurayj ya ruwaito daga Mujahid, qala Mujahid ya ce nazalat arba'u ayatin min suratul Baqara fil mu'minina. Ayoyi guda huɗu na suratul Baqara sun sauka ne dan su bayani dangane da ainihin muminai. Su ne ayoyin da muka gabatar a farko farkon suratul Baqara. Wasnatani fi na'atil kafirina, ayoyi guda biyu kuma su ne waɗanda muka gama fassarawa a ɗazu, su kuma sun zo ne dan su siffanta yadda kafirai suke. Wa salasa asharata aya fil munafiqina, ayoyi 13 su kuma suka zo dan su bayani game da munafukai, saboda siffofin munafukai sun fi siffofin muminai yawa, siffofin munafukai sun fi siffofin kafiran asali na sarari yawa. Sannan haɗarin munafukai ya fi ainihin haɗarin mu ainihin wato kafirai waɗanda suka fito ƙarara suka ainihin wato bayyana kafirci. Duk inda kaga wata karra ta faru ga muminai, wato duk inda kaga wani juyin juya hali ya faru ga muminai, kafirai sun dawo suna datsar muminai, suna kisan muminai, wannan ya faru ne ta hanyar munafukan da suka zo suka makalkale da ainihin wato musulmi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Sannan dukkanin musulmi su kwantar da hankalinsu, har abada musulmi ba za su rabu da munafukai a cikinsu ba tun daga duniya har lahira. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabu Fadlis Sujud, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce idan aka tashi alkiyama sai Allah ya shela ya ce man kana ya abudu shay'an falyattabi, wanda dukke bauta wani abu to ya bi wannan abu. Sai ya ce faminhum man yattabi'ul kawakib, daga cikin su akwai waɗanda za su bi taurari, wa minhum man yattabi'u shamsa, wasu za su bi rana, wa minhum man yattabi'ul qamar, wasu za su bi wata, wa minhum man yattabi'ut tawagit, wasu kuma dagutu za su bi. Sai ya ce wa tabqa hadhihi al umma, Wannan al'umma ita kadai ce za ta rage, saboda al'ummar musulmi su kadai ne ba su bauta kowa sai Allah. Har kiristoci suna bautar wani wanda ba Allah ba. A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula li ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ranar alkiyama Allah zai tintibi Annabi Isa, kai ka ce su ɗauke ka da mahaifiyarka su bauta maka, su bauta muku, su rabu da ni? Sai ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, in har na faɗi ai ka sani, domin ka san abin da ke zuciyata, ban san abin da ke zuciyarka ba. Allah ya kai ne masanin gaibu. Sai kuma ya dawo cikin makyarkyata da tsoro yana cewa in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ya Allah in ma na faɗi ai ka sani, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ya Allah ba abin da nace musu sai saƙon da ka aiko ni da shi, ani ibudullaha rabbi rabbakum, ce musu ne su bautawa Allah, shine ubangiji na shine ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, matsawar zaman da ne tattare da su na tsaya na lura na sa ido. Ko yanzu ka ɗauko Bible sabon alkawari kowane iri ne, za ka ga inda za su kira Annabi Isa su ce mishi o rabbi, sai ce musu a ba shine rabbi ba, don rabbi ɗin asalin kalmar rabbu take nufi. Amma da suka tashi translation sai suka yi shirme, suke fassara rabbi da malam. In kana zuwa kana karanta Bible ta Hausa so ko Bible ta Turanci sai ga suna cewa o teacher, ya malam. Rabbi kalmar Larabci da kalmar ainihin wato Isra'lanci, yaren Hebrew suna haɗuwa a wurare da dama. Ma'anar rabbi ya rab, su cewa Annabi Isa ya rab, ya ubangiji, sai ce a ni ba rabbu bane. Don haka ku kiyaye jama'a, Kiristoci suna bautar Annabi Isa, Yahudawa suna bautar Uzairu. Mun fahimci wannan da kyau ko? To yanzu su wane ne kenan ba su bautar kowa sai Allah? Su ne musulmi. Sai Annabi ya ce wa tabqa hadhihi al-umma, a dandalin kiyama duk al'ummu za su bi waɗanda suka bautawa. Kuma hadisi ya tabbata sahihi a cikin littafin al-Imamu al-Baihaqi mai suna As-Sunan al-Kubra da isnadi sahihi. Manzo Allah ya ce da rana da wata ana tashi alkiyama sai a wurga su cikin wuta, ba dan sun yi laifi ba, ba dan azaba ake musu ba, amma tabkitan li'abidihima, don a kunyatar a wulakantar da waɗanda suka bauta musu. Idan ya zama ubangijinka ana tashin kiyama amma kashi a wuta, kai ma kana tafe. Mun fahimci wannan da kyau ko? Dan haka duk wanda yake bautar wani abu zai tashi ya bi shi. Sai manzo Allah ya ce wa tabqa hadhihi al-umma wa fiha munafiquha, munafikan suna cikin su. Dan haka har a kiyama in aka tashi munafikan suna nan. Ina ne za a ware? Shine idan ubangiji ya tashi sai bayyana da wata sura, ba surar da Allah ya karantar da muminai a cikin Alkur'ani ba, ba surar da Annabi ya wa muminai bayani ba. Sai wannan sura sai ta bayyana, sai ce ana rabbukum, ni ne ubangijinku. Sai su ce lasta rabbana, ba kai ne ubangijinmu ba, muna nan anan ba za mu gushe ba har sai ubangijinmu ya zo. Fa'iza ja'a rabbuna arafnahu, idan ubangijinmu ya zo za mu gane shi. Wannan na daga cikin fa'idojin karantar da sunaye da siffofin Allah, ka yadda da su a yadda suke. Dan an gaya maka haƙiƙanin surorin ka yadda da siffofin ka yadda, ranar kiyama in ka ga ubangiji ba za ka iya gane shi ba. Amma tun da mumine ne sun yadda da Allah a bisa yadda nassi ya zo Qur'ani da hadisi, in sa ga wata sura sabanin haka sai su ce ba kai ne ubangiji ba, in ubangiji ya zo za mu gane shi. Ana nan ya ce sai ubangiji ya yaye shamakin da ke tsakanin shi da su. To bayi na ganin ubangiji a lokacin nan, shikenan sai su faɗi sai su yi sujuda. To a wannan lokaci ne wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, a nan ne za a bambantu. Muminai sai su faɗi sai su sujuda gaba ɗaya, su kuma munafukai fa sai bayan su ya kage.
Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimuna. A duniya ana kiransu su zo su yi sujuda, suna lafiya, suna ƙi. To a yau kuma suna son su yi sujuda, Allah ba zai ba su iko ba. Ubangiji zai bayyana ainihin wato ƙwaurin shi a wannan lokaci, sai su tafi za su yi sujuda. Shine ma'anar yawma yukshafu an saqin, ranar da Allah zai buɗe ƙwaurin shi. Haka hadisi ya bayyana cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Musnadul Imam Ahmad cewa yakshifu rabbuna an saqihi azza wa jalla, Ubangijinmu zai buɗe ƙwaurin shi. Wannan ita ce kaɗai fassara, ita ce ma'anar ayan, dan ita ce ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta'awili da ake cewa ai wai ana bayyana wannan wuni ne na ha maza ha mata, ana nufin yaye ƙwauri saboda wahalhalun kiyama ta yawa, wannan fassara ko kaɗan ba haka bace. Qur'ani ya ce yawma yukshafu an saqin, ranar da za a buɗe ƙwauri. Wane ne zai buɗe ƙwaurin? Ba a faɗi ba. Sai hadisi ya zo ya ce yakshifu rabbuna an saqihi azza wa jalla, Ubangijinmu ne zai yaye ƙwaurin shi. A ranar in mumine suka gani sai su faɗi sai su juda, munafukai kuma sai su kasa. Don haka duk mumini ya kwantar da hankalin shi. A masallaci akwai munafukai, a wurin aikin hajji akwai munafukai, in ka fara neman aure akwai munafukai, in za ka sai filin gina masallaci akwai munafukai, in ka fara tara kuɗin ginin masallaci akwai munafukai, ran da aka yi maka haihuwa munafukai suna nan, duk inda aka yi sai sun zo. Saboda haka wallahi kowa ya kwantar da hankalin shi. Abin da ake buƙata shine ka tsarkake zuciyarka. Wa in tu'minu wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan kuka yi imani da Allah, kuka saka tsoron Allah, duk makircin su ba zai cutar da ku da komai ba. Amma wallahi in kuka sake kuma Allah ya tuhumce ku da zalunci ko, to za ku ga kaskanci da wulakanci. Abin da ya faru ga Saddam Hussein kyakkyawan misali ne ga duk wani mumini ya tsayo akan hanya. Saddam Hussein shi kanshi azzalimi ne, ya je haɗa kai da kafirai, suka je suka ɗauki makamai na ƙare dangi suka bashi ya watsa wa 'yan uwan shi musulmi. Duk ya gama abin da zai gama gaba ɗaya, madadin ya dawo ya zama salihin bawa ya tuba ya koma ga Allah, sai ci gaba a yadda yake din. Don a wurin Allah in baka tuba ba kana nan a yadda kake. So da haka suna nan sai suka juyo kan shi. Muna fatan abin da ya same shi ya zama jarabawa ce gare shi wadda ta ja mishi kyakkyawar cikawa, tunda ya cika da kalmar shahada. Ba wai wanda ya taɓa yin sallah ba, wanda tun da yake a duniya bai taɓa sallah ba, ranar mutuwa in ya zo ya ce la ilaha illallah ya haɗa, ya yi kyakkyawar cikawa. Saddam ya cika da la ilaha illallah. Don haka babu abin da za mu ce sai mu ce mune mishi fatan alkhairi, muna kuma jiye mishi tsoron ire-iren waɗannan abubuwa. Amma me muke so mu ce? Duk wani musulmi da zai je ya haɗa kai da kafirai saboda za su yi mishi alkawarin in ta gyaru za a bashi jiha kaza, yana da 'yan majalisa kaza, yana da kaza, yana da kaza, za su gama amfani da kai ne kakaf. Lokaci yana yi sai su mai da ofishinka wurin karatun jarida. Ku tambayi tsohon shugaban ƙasa mutumin Adamawa, sai da suka mai da ofishin shi wurin karatun jarida, amma sai da suka mai da shi the most powerful vice president ever in the history of the country. Tun da aka yi Najeriya ba a taɓa samun mataimakin shugaban ƙasa mai ƙarfi irin shi ba, mai faɗa aji, wanda shugaban ƙasar da safe har zuwa yake ofishin shi yana gaishe shi. Amma sai aka bi a hankali saboda me? An san cewa akwai abin da ake nema. Ana neman wata dama wadda in ya ba da haɗin kai aka danƙe su, to da shi da jama'a shi duk an gama da su, kowa ya ga abin da ya faru. To wallahi duk musulmin Najeriya, malami ne kai ko jahili, mai sallah ne kai ko ɗan banzan musulmi, in dai ka yarda gabas ita ce ake kallo ake sallah, wallahi ka shiga taitayinka. Ana so yanzu za a yi mana nakalal akhirati wal ula ne. Wannan wa'azin sai ya gagara da duk wata sallar juma'a da duk wani abu. Ka je ka tambayi mutanen makwabtanka nan ƙasashen Kamaru da sauransu, ka je ka sami Uganda ka ji menene ya faru.
Ka je ka binciki ƙasashe. Allah in yi misali a cikin Alƙur'ani sai ya ce wa ma qaumu lutin bi ba'idin. Mutanen ƙasar Lutu ba nesa suke da ku ba, ku je ku bincika me ya faru a ƙasa kaza, yaya al'amari kaza ya faru. Saboda haka shi munafiki matsala ne, to amma matsalar tashi kuma ba a fitowa a yi gaba da gaba da shi. Don haka za ka zo ka ji za mu tattauna me yasa annabi bai fito ya yi gaba da gaba ya yaƙe su ba. Suna da matsala, da su ake sallah, da su ake azumi, suna da gemu, suna da ɗagaggen wando, suna da carbi, suna da komai. Wasu ma aka zo zikiri har su ma suke saboda tsoron Allah. Ina fata an gane. Amma duk a cikin aikin munafinci ne. To waɗannan ayoyi baki ɗaya guda 13 za su zo sai sun tone asirorin gaba ɗaya, za su faɗi siffofin munafukai ne. Kamar yadda ka ji ayoyi huɗu ɗin can da muka karanta na Baƙara, sai da suka faɗi duk wata siffa wadda duk muminin da ya rasa ta to ba mumini ba ne. Ayoyin nan biyu na kafirai sai da suka faɗi siffofin cikakkun kafirai. To waɗannan ayoyi guda 13 ga su, kaji dai Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Daga cikin mutane akwai waɗanda ke cewa, Allah bai ce waɗanda ke kudurcewa ba, saboda ba kudurce musulunci suke ba. Suna cewa ne mun yadda da Allah, mun yadda da ranar lahira, yo ai mu ma musulmi ne. Amma sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minina, su ba mu'minai ba ne. Allahu akbar. Me yasa su ba mu'minai ba ne? Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah. Na'am.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna ha'inta Allah ne da waɗanda suka yi imani da Allah. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, amma ba kowa suke ha'inta ba sai kansu. Dan babu wani ɗan adam da ya isa ya ha'inta Allah. Domin fage mafi girma da ɗan adam yake ha'inci shine zuci ko? To Allah ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san abin da ido yake ha'inci, harara da zaka yi, duk wani kwange da zaka yi, Allah yana nan yana sane da kai da idanka. Sannan Allah ya san abin da ke ɓoye a cikin kiraza. Saboda haka in dai har ha'inci da zuci ake yi, sannan da baki, to da baki dai kaji Allah ya bayyana cewa amanna billahi wa bil yawmil akhir, Allah ya ce ƙarya ne, wa ma hum bimu'minin. To idan da zuci ne fa, yukhadi'una Allah, wai su suna ganin suna ha'inta Allah ne, suna yaudara Allah ne. Sai Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, suna ainihin wato ba kowa suke ha'inta ba sai kawunan su, wa ma yash'uruna, amma ba sa ji a jikinsu. Anan sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yash'uruna, ba sa ji, bai ce wa ma ya'lamuna ba, dan duk munafiki ya san yana yaudarar kanshi, amma baya jin yaudarar ne a jika. Kamar yaro ne, in ana ruwa, ruwan yana dukan shi, abin da kake ji in ruwa na dukan ka yaro yana ji, ba wai bai sani ba ne, amma damuwa ne bai yi, dakewa yake yi. Idan gari ya waye da sanyin safiya akan dakali, kai babba kana taka dakali sai ka ji sanyi, sai ka rinka daga kafa ka kana tsoron kada sanyi ya kama ka ko? Shi ma yaro ya san haka kuma yana jin haka, amma baya damuwa ne, shine ba su da shu'uri. Waɗannan munafukan duk abin da suke wa kansu sun san cewa hakan ba daidai ba ne, kuma munafunci ne, amma ba su damu ba ne, wai suna ganin suna da wasu hanyoyi da za su bi su waske wa Allah daga duk wani talala. To wannan yake nuna munafiki ya fi kafiri lalacewar tunani, saboda shi kafiri ya fito ya tsaya kaifi ɗaya, amma munafiki kuma yana ganin cewa ya kaɗa nan ya kaɗa nan, wai haka ne zai zaunar da shi lafiya tsakanin shi da Allah, tsakanin shi da mutane mabambanta. Sai Allah ya ce kan shi yake wa, ko da yake baya ji. Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allahu akbar. Jama'a kun ji Allah madaukakin sarki ce wannan yaudara da suke ganin wai suna yaudara Allah ne da zuci ko da baki, Ba komai ne a cikin zuciyar tasu ba, fi qulubihim maradun, cuta ce a cikin zuciyar tasu. Wace irin cuta ce? Wannan cuta ita ce cuta ta kafirci, sai ta juye sai ta zama munafunci. Asalin kafiri ne, bai imani da Allah ko kaɗan ba, don haka wannan shine ciwo mafi girma a cikin zuciyar shi. Amma sai bakin shi ya furta cewa ya yi imani da Allah da ranar lahira, sai Allah ya ce ƙarya yake. To me ya rage mai? Bai da imanin baki, bai da na zuci. Fi qulubihim maradun. Babban malami Al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya a farko farkon littafin shi mai suna At-Tibbun Nabawi, wato juz'i na 4 na littafin Zadul Ma'ad, ya ce cuta ta kasu nau'i nau'i. Daga cikin nau'ukan cuta akwai cuta ta zuci, akwai kuma cuta ta ainihin jiki. Yace cutar jiki ita ce cututtukan da ainihin suke kama ɗan adam waɗanda zahiri ake amfani da magani don su warke. Yace waɗannan cututtuka masu sauƙi ne. Yace amma cuta daga cikin cututtukan zuci, ya ce su kuma suna da yawa. Daga ciki akwai kafirci. Kafirci cutar zuci ce. Akwai munafunci. Munafunci cuta ce a zuci. Sannan sai ya ce kuma akwai fasikanci. Fasikanci ma cuta ce ta zuciya. Sannan akwai zalunci, shi ma cuta ce ta zuciya. Sannan kuma akwai sha'awa, ita ma cuta ce ta zuciya. Sai ya fara bayani dalla-dalla dangane da waɗannan nau'uka na curukan zuciya, waɗanda wasu suna komawa zuwa ga zallar kafirai ne. Ita ce cuta ta kafirci. Cuta ta munafunci tana komawa zuwa ga mutumin da yana son ya samu daraja a wurin musulmi, yana kuma son ya kiyaye mutuncin shi a wurin kafirai. Don haka yana tare da su 100%, amma yana tare da muminai da baki. Sai Allah ya bayyana mana cewa amma ba mumini ba ne. Kun ga ya kware mai wando a kasuwa. Cuta ta fasikanci ita ce cutar san saban Allah madaukakin sarki. Hadisi ya zo sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad daga babban sahabi Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id ya ce wata rana muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai wani saurayi ya zo ya ce ya manzon Allah, na zo ne kai min izini zan je in yi zina. Sai sahabbai suka yi ta kai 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 ana daka mishi tsawa. Sai manzon Allah ya ce ku ƙyale shi, matso nan kusa. Ya ce kana da uwa? Ya ce eh. Kana so a yi irin wannan aikin da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Kana da kanwa? Kana da kaza? Manzon Allah ya bi shi from the psychological point of view, ya nuna mishi abin a tunani tukuna. Dukkan wanda ke sha'awar zina, ba aure ba zina, ya kaddara sai ya zo ya samu wani yana zina da uwar shi, zai ji daɗi? Ita wannan da kake zina da ita a yanzu, uwar wani ce a yau ko uwar wani ce a gobe. Za ka so a ce shekaru 30 da suka wuce wane yana zina da uwarka? Ba za ka so ba. To yanzu da kake wannan zinar da wannan yarinyar, bayan shekara 30 za ta zama uwar wani. Zai so a ce ka yi zina da uwar shi? To kar ka yi zina da yar wani, haka kanwar wani, haka yar wani, haka yar wani. Sai ce ya manzon Allah kai min addu'a. Sai manzon Allah ya shafa tukullumar shi, wato gashin shi wanda ya zarto daga goshi haka, ya ce Allahumma hadihi, Allah ka shiryar da shi, waj'alhu hadiyan mahdiya, Allah ka shiryar da shi shiryayye, ka sanya shi shiryayye mai shiriwa, abin koyi a wajen shiryar shi. Yace tun daga wannan rana zuciyar shi bata sake tunanin wannan abu ba. Dan haka sai malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama likita ne na jika, manzon Allah likita ne kuma na zuciya. Kaga wannan cutar tashi cuta ce wadda in a yanzu ne za a je a zaunar da shi ne wurin psychologist. To akwai irin waɗannan. Wannan cuta ta fasikanci, zaka ga wani ba abin da yake sha'awa sai zina. Ga matar shi ta aure ta fi waccan da zai je zina da ita da duk abin da ya ja shi akan waccan ɗin, amma shi waccan yake so. Wani shi kuma a zinar ma ba matar da yake so sai matar aure, ita kawai yake son ya zina da ita. Wani kuma abin da yake son ya zina da su su ne young teenagers, yan shekara 16, shekara 17, shekara 15, su kawai yake so. Wani a cikin tunanin zinar shi kuma ba matar da yake sha'awar ya zina da ita sai wadda zai zina da ita da ƙarfin tsiya, tana kuka tana ihu. Don haka sai wadda za a kamo ta a ɗaure ta a babban kare mishi ita, irin ta kawai yake sha'awa.
Duk wannan nau'i ne na cutar zuciya wadda ta shafi ɓangaren fasikanci. To akwai kuma ɓangaren zalunci. Mutum ne yana ɗaukan albashi ₦400,000 a ma'aikata, amma duk ma'aikatan da ke ƙarƙashin ma'aikatar shi sai ya sa an cire koda ₦200 ne a ƙarshen kowane wata, an haɗa mishi koda 30,000 ce, amma albashin shi ₦400,000 ne. Amma duk wata yana son sai an gugutsuro kaɗan kaɗan daga ma'aikatan da ke ƙarƙashin shi, an tattara an kawo mishi. Me yasa? Saboda a cikin zuciyar shi akwai cuta ta zalunci. To akwai kuma cuta ta sha'awa. Ita wannan cuta ta sha'awa, to wannan ita ce malamai suka kira ta da fitnatu shahawat. Ita wannan fitina ce wadda ta shafi abubuwa da yawa. Tana iya faruwa ta mata, mun yi bayani. Tana iya faruwa ta dukiya, ta dabbobi. Shine Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth. Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Malamai suka ce to menene mafita daga waɗannan irin fitintunu da waɗannan curuka na zuciya? Aka ce dangane da cutar kafirci dai, daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki zai taimaka maka wajen tsare ka daga wannan, akwai addu'a, akwai zama da muminai, akwai nisantar zama da kafirai. Wannan addu'a al-Imamu Abubakar ibn Sunni ya ruwaito a cikin littafin shi Amalul Yawm wal Laila da isnadi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kullun ya idar da sallah sai yayi addu'a ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal faqr wa azab al-qabr. Allah ka tsare ni daga kafirci da fatara da azabar kabari. Dan haka kullun ka rinka roƙon Allah ya tsare ka daga kafirci. Kaji mataki na farko. Mataki na biyu shine kusantar mutanen kirki tare da nisantar mutanen banza. Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku rinka karkata, kar ku rinka maƙwabtaka, kar ku rinka zama da waɗanda suke azzalumai ne sai wuta ta shafe ku. Malaman musulunci sun tabbatar a cikin babukan jihadi. Karanta Malam Yahuza nan a cikin littafin Fathul Jawad yake cewa a tsarin zamantakewar musulmi, kafiri baya zama a anguwar da yake musulmi ne, bai halatta ba a musulunci. Yace in suka tashi shigowa anguwar da take anguwa ce ta musulmi, dole ne matansu sai sun sanya hijabi da dukkanin kayan da matan musulmi ke sawa don kar su fitini musulmi. Amma in suka zo wajen zani sai a ce su ɗage, saboda kar a ba su daraja irin wadda ake ba mumina daraja. A yau sai ku zo ku kafa anguwa, dukkan ku musulmi ne, sai wani sai zo ya kama gida, ya gina gida kusa da ku, sai ya ɗibo ɗaliban jami'a ko ɗaliban FCE ko polytechnic sai ya zuba muku. Waɗannan 'yan mata sai sun lalata tarbiyyar duk yaran da ke anguwar tun daga maza har mata, sai kuma sun sanya wa duk wata mata aure tashin hankali da shubuha. Saboda kuna tare da matarka, in ta zo ta shawo wando ta ɗaura jikinta, sai matarka ta sa ido ta ga za ka kalle ta ko za ka ci gaba da kallonta ita mai hijabi. Ta saka mata shubuha ko bata saka mata ba? Ta saka mata shubuha. Sannan kullum tana tunani sanda wannan yarinya ta wuce da ɗamamman wando da ɗamammiyar shirt, ta ji ta ce maka "Good evening, sir." To matarka za ta fara tunanin wannan good evening din good evening ce ko hadda good night? Za ta fara tunanin haka. Kaga ta rikita mata lissafi ko bata rikita mata ba? Sannan kullum wannan mata taka sai ta rinka tunanin yaya za ta yi kada wannan ta ɗauke ka, wace hanya za ta bi ita kuma ta janye hankalinka. Kaga ta saka mata rikici. Shi yasa Malam Yahuza nan cikin Zariya ya zauna ya rubuta littafin yau wajen shekara 50 da ta gabata, ya ce haramun ne haɗa anguwannin musulmi da kafirai saboda lalacewar tarbiyya. Yanzu ku dubi anguwanni irin Samaru, ku dubi anguwanni irin Magume, ku dubi anguwanni irin Gyallesu. Waɗannan anguwannin an gurɓata tunanin 'ya'yan anguwar. Mafi ƙarancin lalacewar da za ku ga 'ya'yanku su ne, za ka ga 'yarka ta sanya hijabi, ta sanya doguwar riga, ka ta kawo niƙabi ta sa, amma a ƙarƙashin niƙabin da hijabin menene? T-shirt ce da wando irin na waccan 'yar gayun. Ta ɓata muku 'ya'ya.
Ina shugabanni, ina sarakuna, kun ci amanar Sarkin Zazzau Jafaru ne? Sarkin Zazzau Jafaru a nan garin idan ya ga namiji ya jero da mace, in aka zargi wannan tafiya aka kira shi aka ji ba tafiya ce ta gaskiya ba, bulala 10 yake kwantar da shi ya nemai. Me yasa? Yace saboda malami ne shi. Ma'ana yanzu ba za a zarge ka da zina ba, amma za a yi maka ta'azir, za a yi maka horo. Muhammadu Mustapha, kakan sarkin Adamawa na yanzu, kakan Barkindo, idan la'asar te ko karuwa ce ba ta fitowa a cikin garin Yola sai gobe. Ana yin sallar la'asar ba a son a ga mace akan titi, dan kada shubuha ta faru, kada matsala ta faru. Dole ne musulmi su di yadda za su tsare zukata da 'ya'yansu da matansu daga dukkan wani kafirci jama'a, domin kafirci shine mafi girman laifin da ake sabawa Allah madaukakin sarki. A isa ga Allah ba a tuba ba, Allah ya fushin da ba zai yi gafara ba. Don haka Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatan waɗannan munafukai akwai ainihin cuta ne. Wannan cuta ita ce ta ƙin Allah, ba sa ƙauna Allah, ba sa ƙaunar manzon Allah, ba sa ƙaunar Alƙur'ani. Ji kalmomin da suke cewa la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna minhal a'azzu minhal azal. Idan muka koma Madina, waɗannan da ake cewa manya sai an fitar da su cikin kaskanci. Suwaye manya? Annabi da Abubakar da manya-manyan sahabbai su ne kaskantattu a bakin wa? A bakin munafukai. Ba sa ganin darajar kowa. Ya ku yan uwa musulmi, waɗanda suke wulaƙanta malaman musulunci da ɗora musu kalmomin da ba su ji ba sun gani, ku sani da cewa wannan sura ce daga cikin surorin munafunci. Ka yi ƙoƙari kakka samu kanka a ciki. Waɗannan ɗabi'un a yanzu suna yawo a cikin matasa da dama daga cikin matasan da suke ganin su ahlus sunna ne, har ma su ce su ne asalin ahlus sunna. A cikin garin Makka muke zaune yau shekara 4 muna hira, wani matashi yana buɗe baki katsam sai faɗi bakar magana ga Bin Baz. Kuma yaron balarabe ne, haihuwar uwa da uba. Kai ko hajjin bara muna zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, muna zaune da ni da Samir, sai ga wani ya zo haka muna magana, ashe irin waɗannan ne. Ya farfaɗi baƙaƙen maganganu akan Bin Baz. Ƙarshe da ya rasa kalmar da zai suka sai ya ce Bin Baz ba Qahtani ba ne? Sai na ce in Qahtani ne sai me, ba musulmi ba ne? Qahtana ba musulmi ba ne? Wai kalmar suka ce. Kamar ku yi haƙuri mutane dangin mu kudancin Zaria, kamar nan ne ɗan Zaria a ce da Allah ba ɗan kudancin Zaria ba ne? To ɗan kudancin Zaria, kudancin Zaria kafirci ne? Ko kun fahimta? Waɗannan irin ɗabi'u da suka fara yawo a cikin matasa jama'a, manufarsu ita ce zubarwa da malaman musulunci daraja. A waye gari babu wani wanda ya isa. Don haka da ƙarshe al'amarin musulunci zai zama fauda, zai zama hayaniya da hargowa kenan. Dukkansu alamomi ne na munafinci. Waɗannan irin alamomin in suka tabbata a baki, suka tabbata a zuci, to bari ka ji hukuncin da Allah yake sai ce fazadahumullahu marada, sai Allah madaukakin sarki sai ya ƙara musu cutar da ke cikin zukatansu. Daga cikin sabubban ƙara musu wannan cuta ita ce saukar Alƙur'ani. Kun san shi Alƙur'ani mai girma kamar ruwan sama ne, idan ya zuba akan gwaiba sai ƙara mata zaƙi, idan ya zuba akan gwanda sai ƙara mata daɗi, idan ya zuba akan maɗaci sai ya ƙara mishi ɗaci. Allah ya ce yusqa bima'in wahidin, ruwan guda ɗaya ne, amma in ya sauka akan kowane sinadari sai ya ƙara mishi irin surar da take. Idan Alƙur'ani ya sauka, muminai sai su ƙara imani, munafukai fa fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu rashin lafiya da cuta akan cutar da suke da ita a nan duniya kenan. A lahira fa walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi tana nan tana sauraron su, bima kanu yakzibuna, saboda ƙaryata Allah da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ƙaryata Alqur'ani da suke yi. Allahu akbar. Jama'a kun ji babban malami al-Imam al-Qurtubi ya ce wa ikhtalafa al-ulama fi imsakin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama an qatl al-munafiqina ma ilmihi bi nifaqihim ala arba'ati aqwal.
Malamai suka ce me yasa annabi bai yaƙi waɗannan munafukai ba? Tunda yanzu misali jama'a, ai dai kun ji ƙarshe dai kat an gama siffanta su, an kuma gama gane su, kuma shi annabi ya san su, kuma ayyukansu sun bayyana, kuma duk wani makirci a aikace sun yi wa annabi, sun yi wa musulmi. Kaga dai makirci mafi girma da suka yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shine suka je suka haɗo kai da kafirai daga ƙasar waje a zo a yaƙi annabi sallallahu alaihi wa sallama a Madina. Wannan shine abin da aka fi sani da Ghazwatul Ahzab. Munafukai ne suka gayyato wannan yaƙi. Sannan suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zaman lafiya kusan kwana 50. Saboda me? Saboda sun yi wa matar shi ƙazafi. Suka samu wani yanayi wanda ke ɗauke da shubuha wanda za mu zo mu bayani, wanda in ba Allah ya tarba wa garin ka nono ba a lokacin nan sai kaga sai ka fada. Don haka wasu salihan bayan Allah ne cikin sahabbai sai da suka fada cikin wannan ƙazafin. Amma waɗanda Allah ya tsarkake su irin su sahabi Abu Ayyub al-Ansari da ya shigo cikin gida matar shi tace ka ji abin da aka ce Aisha ta yi. Sai ya ce ke kina da hankali? Ta ce kamar yaya, yo ba an faɗa ba ne? Ya ce ke za ki iya yin wannan abin? Ta ce a'a. Ya ce Aisha ba ta fi ki daraja ba. Sai ya buge rigar shi ma sai ya fita, ya ma ki zama a gidan. Wannan su ne Allah Maɗaukakin sarki da shi da makamantan shi Allah Maɗaukakin sarki ya tattara sai yake cewa laula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Me yasa da kuka ji waɗannan irin maganganun banza ba ku tsaya kun dubi abin ga kanku ba? Ka duba da kyau ka gani, daga cikin aikin munafukai kamar yadda muka faɗi shine zubarwa da mai mutunci mutunci. To kai in mai hankali ne, idan aka zo aka ce maka malam wane yayi kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai ka dubi asali. Menene asali? Nagarta. Fara daga kan sahabbai. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, in aka ce Abubakarin ya murɗa gadon as-sayyida Fatima, ya daki wance, ya kulla wane, ya ƙwace kaza, ya ƙwace kaza, sai ka tsaya ka duba waɗannan abubuwan da aka faɗi Abubakar yayi na ɓangaren kuɗi nawa ne har da za su tsone wa Abubakar? Nawa Abubakar ne Siddiqu ya ɗiba ya baiwa musuluncin har da za a ce shi kuma yau ya ƙwace wata gona wadda dududu har yanzu wannan gona bata kai miliyan 1 ba. Har yanzu a kiyasin kuɗi na yanzu wannan gona ta Fadak ƙaramar gona ce, ɗan lambu ne ƙarami, aka ce ya ƙwace wa ainihin Fatimata Zahara, har yanzu bata kai miliyan 1 ba. Dubi irin Abubakar, me nashi bai taimaka wa addini da shi ba. Da ya zo mutuwa dukiyar ma sai tattara ya kira Aisha ya ce ina roƙonki don girman Allah da ke da ‘yan uwanki, abin da zan mutu in bari kar ku ci gadon komai, ku tattara ku kai baitul malin musulmi a ci gaba da taimakawa musulmi. Wannan ne za a ce ya murɗa gona? To sai ka rinka aunawa. Daga cikin hanyoyin da ake gane munafincin munafukai, kullun so suke su zubar da darajar mai daraja, amma fa duk wani lalatacce kuma ba su da rahoto a kan shi. To wannan yana daga cikin siffofinsu. To sai ka duba dangane da sahabbai menene asali game da su? Nagarta. To duk wata hujja da za a kawo ai ƙoƙarin bata maka su, sai ka ce a annabqa alal asli, za mu tsaya akan asali. To haka za ka ɗauka ga duk wani mai mutunci da ka sani, ba wai kawai a zo a ce oh ka ji an ce wane ya kaza, sai ka ce au ya aikata, dama duk ba ƙarya ba ne. Laula izi sami'tumu qultum ma yakunu lana an natakallama biha, kace ai faɗan wannan hirar ma bata halatta mu ba, don a lokacin waɗanda suka yi hirar Aisha ta yi zina ma sai da aka baka tsuntsunto su aka yi musu bulala 80, har da Hassan ibn Sabit mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hira ko a zauna a yi hirar kana wurin baka ƙaryata ba, sai a ce shi ma a kira shi, gamsuwa da magana ce ta sa bai ƙaryata ba. Haka akwai haɗari jama'a. Duk waɗannan siffofi ne na munafukai, sai ku yi ƙoƙari ka kiyaye. To me yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama bai yaƙe su ba? Wasu malamai suka ce inna ma lam yaqtulhum li'annahu lam ya'lam halahum ahadun siwahu. Suka ce saboda in ba manzon Allah ba, ba wanda ya san halin su.
Mutane ne da manya-manyan rawani da gemu da manya-manyan alkyabba, sun ɗage wandunansu. In manzo Allah ya tashi ya kashe su, sai a ce a a a a a a ya kashe limaman tafiya kuma. To kaga ustazai sai su gudu, ko ba haka ba ne? Dan haka sai wasu malamai suka ce ganin cewa ba wanda ya san su sai shi, sai fahimci in ya kashe su ba za a fahimce shi ba. Wa qad ittafaqa al-ulama ala bakrati abihim ala anna al-qadiya la yaqtulu bi ilmihi. Al-imam al-Qurtubi da yake ya ɗanɗana aikin alƙalanci duk da ɗan kaɗan ne a rayuwar shi, sai ce dukkan alƙalan duniya tun daga na farko har na ƙarshen su sun san cewa alƙali ko da yana da masaniyar hujja a wurin shi, shi da kanshi, in aka kawo mai alƙalanci ba zai aiki da wannan hujjar tashi ba, sai da abin da masu ƙara suka kawo. Shine a idon alƙali su wane suka danna wane suka yanka shi, sai wasu suka zo suka kawo ƙara. Ba kawai daga kawo ƙara alƙali zai ce ha yoni da aka yi a gabana, ai ku kwantar da hankalinku. A'a, ina zai ce to me hujja ku? Ba su da hujja. Eh, sai ce to tunda ba ku da hujja ku tafi. Malaman musulunci sun haɗu akan haka, ba zai aiki da tashi shaidar ba. Don haka annabi yana da masaniyar waɗannan mutane munafukai ne, babu damar ya kashe su tun da shi kadai ya sani. Haka wasu malamai suka ce. To sai kuma suka ci gaba da maganganu har suka ce alqawlu Thani qala ashabu Shafi'i inna ma lam yaqtulhum an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama لأن الزنديق وهو الذي يسر الكفر ويظهر الإيمان يستتاب ولا يقتل. Shi al-imam Shafi'i sai ya ce ai shi zindiki shine mutumin da yake suturta kafirci yake bayyana imani, ana ba shi damar ya tuba, ba za a yi gaggawar kashe su ba. Kenan me yasa annabi bai kashe su ba? An saurara musu ne dan su tuba. Wannan magana in ka dube ta a tarihance da kuma yadda hadisin Bukhari ya zo ba da labarinta, ita ma tana da madogara, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurara bai kashe su ba. Ana nan sai shugabansu ya kwanta rashin lafiya, cikin shi ya kabe-kabe irin ya kwagyaja ɗin nan, ba kashi ba cin abinci, aka rasa yadda za a yi. Sai ɗan shi ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ɗan shi salihi ne Abdullahi, ya ce manzon Allah kar ka biyo mahaifina, ka ɗan taimaka mishi da addu'a cikin shi ya warware, baya iya tsuguno, baya iya cin abinci, baya iya wani abu. Manzo Allah ya ce je ka kawo ainihin ruwa a yi mishi addu'a. Aka kawo ruwa, manzo Allah ya tofa mishi addu'a, je ka kai mishi ya sha. Da ya kai mishi sai ya ce menene wannan? Sai ya ce ruwa ne manzo Allah ya addu'a da yawun shi mai albarka, ka sha ko ka samu sauƙi. Sai ya watsa wa dan, ya ce ka kawo min fitsarin uwarka bai fi wannan ba. Ka ji har zai mutu baya ƙaunar manzon Allah. Ruwan addu'ar manzon Allah yake cewa gwamma yaron ya kawo mai fitsarin uwar shi. Jama'a kun fahimci wannan? Da wannan mutum ya kwanta ya rasu a wannan mugun hali, ɗan bai gaji ba, sai zo ya ce ya manzon Allah ai haƙuri dai da mahaifin nawa, ina son kai min alfarma, rigarka da kake sawa a ciki taguwa da ke taɓa zufar jikinka mai albarka, ka bani ita in je in saka mahaifina a ciki ko ya samu sauƙin azaba Allah. Sai manzon Allah ya ce gata. Aka ce manzon Allah ya yi wa ɗan haka ne don girmama ɗan, da kuma cewa wannan munafikin duk da munafinci, ranar da aka kashe kawun annabi shine Hamza, sai ya ɗauko babban mayafi haka yawa annabi kyauta, ya ce gashi ka rufe kawunka. To sai aka ce annabi ya mishi mukafa'a ne, don shi da kanshi yake cewa man asba ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, wanda da ya muku alheri ku rama mishi. To tunda yayi alheri duk da munafiki ne, sai annabi ya rama dan kuma mutunta dan. Sai aka je aka saka shi a wannan riga ta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, aka lulluɓe shi. A wata riwaya ma aka ce sai bayan da ya mutu aka sa shi a kabari, aka zo aka ciro shi aka sa mai wannan riga dan da ya samu saukin azabar. Bayan nan sai kuma dan ya ce wa manzon Allah, kadda ka gaji da niya manzon Allah, alfarma nake roko, ka zo ka tsaya a kan gawar mahaifin nawa kai mishi sallah, kuma mu je makabarta ka tsaya kai mishi addu'a, me yiwa Allah zai sauƙaƙa mishi saboda albarkacin addu'arka. Manzo Allah ya ce zan aikata. Da ya tashi zai yi sallah, Umar ya ce na fusgo shi sai da ya daka da gindi, sannan yi yunkura ya tashi. Har Umar da yake ba da labari ya ce na yi mamakin ƙarfin halina wannan ranar.
Yace in fizgi rigar manzon Allah, manzon Allah ya faɗo haka. Ce ya manzon Allah, a tusalli alaihi wa qad qala kaza fi yawmi kaza fi makani kaza. Wani din zaka yi wa sallah, shi fa ya ce kaza ranar kaza ga watan kaza, su suka kulla kaza. Manzon Allah ya ce akhir anni ya Umar, ka ja da baya. Allah bai hana ni in yi musu sallah ba, cewa yayi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka roƙa musu gafara ko kar ka roƙa musu. In tastaghfir 70 marra falan yaghfir Allah lahum, Allah ba zai taba gafarta musu ba ko da ba kai so 70. Yace to kaga a nan Allah bai hana, bai ce kada ba, cewa ko da zan yi so 70 ba zai ansa ba. Yace to ni kuma dai zan yi din, tunda shi mai rahama ne, mai yiwa ya gafarta musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya son kowa ya shiga azaba sai wanda halin shi ya wanzar da shi. Dan haka ya ce ko ya shiga aljanna ya zauna, hankalin shi ba zai kwanta ba, sai Allah ya mai izini ya cika mishi alkawari. Wata rana ne annabi yana zaune a Makka, sai aka ji ya fashe da kuka, sai mala'ika Jibril ya sauko ya ce Allah na gaishe ka, bayan gaisuwa ya ce me ya saka ka kuka? Me ya saka ka kuka? Manzo Allah ya ce taya ba zan yi kuka ba, gashi za a samu wasu cikin al'ummata su zauna a wuta bayan ni ina aljanna. Shine Allah ya saukar mishi da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kayi haƙuri Ubangijinka zai maka kyauta har sai ka yarda da ita. Ita ce ranar alkiyama yana aljanna sai ji hankalin shi bai kwanta ba. Ce me yasa? Sai ce akwai sauran al'ummar shi a wuta. Sai a ce ya shiga ya kwaso abin shi da kanshi. Kaga shiga ka kwaso abinka da kanka ya fi a zo a kawo maka list a ce waɗannan ne mai wa an rage wasu. Shiga, annabi ya ce sai ya shiga. Sai sahabbai suka ce ya za ka yi ka gane yan mutanenka a cikin wuta? Sai ya ce Allah ya haramta duk wanda ya sujuda, wuta ba ta cin gaɓoɓin sujuda. Da haka annabi zai rinka bi yana zazzakulo su, wannan nawa ne, wannan ya taɓa sallah, wannan ma ya taɓa sujuda. Ya za a yi? Ka dubi yaronka da kyau, duk yadda ka gargaɗe shi, wani karfa ka faɗo, ya ce ai ba komai baba, ko kuma ya sauka, kana wucewa sai ya faɗo, in ya karya wuya zaka ce Allah ya ƙara? Haka zaka ce to a tafi asibiti kane kana zagin shi ne, kuma dai yaya ne oho dai. Ina fata an gane. Ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai da su. Yace tsakanina da ku kamar mutum ne ya hura wuta don ya ji ɗumi, dan ya ji ɗumi ya hura wuta, amma sai fari suka ga haske sai suka taho suna fadawa, yana kora su kasu fada wuta, amma su kuma suna ganin haske ne suna fadawa. Annabi ya ce tsakanina da ku kenan. Annabi ba zai taba haƙura ba, ya ce kar kayi kayi, ya ce kayi, duk da haka zai ce sai ya je ya nemi yadda zai ya jawo ka ka fito. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. A ƙarƙashin wannan jama'a, wannan mutum mai suna Ubayyu ɗan Salul ko Abdullahi ɗan Salul, a lokacin da ya rasu, irin wannan alherai da manzon Allah ya rinka yi tun daga ba da likkafani, yi mishi addu'a, yi mishi sallah, tsayawa akan kabarin shi, to sai wannan ya karya zukatan mabiyan shi. Sai suka dawo, aka samu mutum wajen guda 3,000 sai suka dawo suka musulunta, musulunci na gaskiya, suka kyautata imaninsu. To a nan ne Imamu Shafi'i sai yake cewa yana ganin abin da yasa annabi bai yaƙe su ba kenan, saboda ana fatan a ba su damar nan gaba ko za su tuba. Akan samu munafukai sukan tuba, sai dai abin da kamar wahala ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Alqawlu salis, magana ta uku, inna ma lam yaqtulhum maslahatan li ta'lif alqulubi alaihi li alla tanfira anhu. Wasu suka ce annabi bai yaƙe su ba ne saboda kada ya kawo ruɗani. Menene ruɗani? Dama ana baza jita-jita, ana cewa ya jawo 'ya'yan mutane ne da wata manufa. In ya fara kashe waɗannan manya-manya, me za a ce? Sai a ce to kowa na kun gani ko? Kun ga su wana da suka shekara 10 a cikin tafiyar, kun ga duk an yanka su, kuma in taku shekara 10 ta cika Allah ya ji kanku. Kaga ba a kore mutane a haka ko? Wasu suka ce saboda wannan maslaha ce annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai ba. A ƙarƙashin haka al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi a lokacin da ainihin Sayyidina Umar ya ce mishi, me yasa ba za ka kashe waɗannan mutane ba? Sai manzo Allah ya ce ma'azallahi an yatahaddatha an-nasu anni aqtulu ashabi. Yace Allah ya tsare ni In buɗe wa kaina ƙofar da za a yi ta yaɗa jita-jita a ce kuma ina kashe jama'ata. Yace ba zan buɗe wa kaina wannan ƙofa ba. Kun ji wannan magana ita ce ainihin magana ta uku daga cikin dalilan. Magana ta huɗu kuma, wa huwa anna Allah ta'ala qala qad hafiza ashab nabihi alaihi salatu wassalam bi kaunihi sabbatahum an yufsidahum almunafiquna. Wasu suka ce abin da yasa ba a kashe su ba, dama za a ji tsoron kar su gurɓata sahabbai ne ko? To ai Allah ya tabbatar wa da annabi cewa waɗannan sahabbai sun gyaru, munafukai ba za su taɓa ɓata su ba. Wannan magana ma daidai ce, don babu wani mumini salihi ƙwaya ɗaya wanda ya tasirantu da duk abin da suke yi, babu. Saboda haka in ma wannan ne dalili, wallahu alamu. Amma dai maganar da malamai suka fi ganin ƙarfinta ita ce waccan wadda nassin ta zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai kashe su ba ne saboda kada ya haifar da ruɗani. Ina fata an gane, domin da yanzu duk wannan hayaniya da take faruwa tsakanin 'yan ƙungiya kaza da 'yan ƙungiya kaza, mu ne musulmi muke iya bambancewa, haka ne ko ba haka ba? Amma su waɗancan hagunguntawa ba sa iya bambance kowa, duk wanda suka gani ɗaya ne. A ƙarƙashin wannan, duk abin da zai haifar da wata shubuha a cikin addinin musulunci da wajen addinin musulunci, wajibi ne masu da'awa su yi ƙoƙarin kiyaye shi da kuma taka tsantsan a kai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Saboda yadda lokaci ya ƙure, insha Allahu ta'ala za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu gobe. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.